بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل. تنزه يا مولانا عن النقص والعلل. جبار قوي لا يكل ولا يمل. خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Lahadi, 8 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. A wannan ranar, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin wani hadisi mai ban tsoro daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka fara sharha gare shi a jiya. Hadisi ne da ke bayani akan muhimmancin lokaci a cikin rayuwar musulmi, cewa ɗan adam ya kamata ya kasance mai kiyaye lokacinsa, mai amfani da shi ga abin da ya kasance alkhairi ne a cikin rayuwarsa, ya kasance mai ribantuwa ne da dukkanin damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, domin wannan damar wata rana za ta kuɓuce daga gare shi. Dama idan ta lafiya ce, ya kamata ya kasance mutum na amfani da wannan lafiyar zuwa ga abin da ya kasance na alkhairi ne a cikin rayuwarsa. Idan dama ta dukiya ce Allah ya ba mutum, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sa zuwa ga aiki na alkhairi. Idan ta ilimi ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan damar ta ilimi da Allah ya ba shi. Idan dama ta ƙarfi ce ya ba mutum, kowace irin dama ce Allah ya baka, ya baki, ki yi amfani da ita, ka yi amfani da ita, domin tabbas wata rana sai ta kuɓuce daga hannunka. Idan ta kuɓuce daga hannunka, baka yi amfani da ita ba, baka dama ta kayi aikin alkhairi ba, ƙarshe za ta zama maka hasara da nadama a cikin duniya da kuma gobe kiyama a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Babu ko shakka lokaci yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar kowane mutum musulmi, mace ko namiji, ƙarami ko babba, saurayi ko budurwa. Lokaci na da muhimmanci a cikin rayuwarka. Lokaci na da muhimmanci a cikin rayuwarki.
Ki yi amfani da shi zuwa ga abun da zai yaddar da Allah Maɗaukakin Sarki, zuwa ga abun da zai ja miki, zai ja maka kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kafin wannan damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ta kubuce a hannunka. Inda muke bayanin wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu tambayoyi da za a yi ma kowane bawa da ke cikin duniya a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Tambayoyi ne guda biyar da za a yi ma kowane bawa idan ya bar duniya ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ko hadisin babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya idan kana biye da mu, za ka ji karatunmu ya kasance ne inda muka yi bayani akan za a tambayi mutum a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba wanda isa ya daga ya wuce ya jaye kafarsa a gaban Allah sai Allah ya yi mashi tambayoyi guda biyar. Waɗannan tambayoyin dole kowane bawa musulmi ko kafiri sai ya ba da amsarsu. A jiya mun fara bayani da Allah manzon Allah yake cewa za a tambayi mutum an jismihi, game da jikinsa, fi ma ablahu, ina ya tsufar da shi. Jikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, jikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, ina kika tsufar da wannan jikin? Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ki kan wannan. Kuma dole za a ba Allah Maɗaukakin Sarki amsa. Allah ka ba mu ikon karɓa wannan tambayar. Tambaya ta biyu wanda a kanta za mu tattauna a yau shine, za a tambayi mutum ana ilmihi, game da iliminsa, ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, fi ma amila bi, aikin me yayi da wannan ilimin da Allah ya bashi. Inda muke bayani akan cewa za a tambaye ka wannan tambayar, me ya kasance a gare ka shine ka fara tambayar kanka, ilimin kana neman shi? Ka ko san ilimi na addinin musulunci? Kana neman ilimin na addinin musulunci? Ko ku ka zauna ne a cikin duniya kaɗai, kana jin daɗi a cikinta, kana farin ciki, kana annushuwa, kana aikata duk abin da kake buƙata a cikin duniya ba tare da neman ilimin addinin musulunci ba? A matsayinka na ɗan uwa musulmi, a matsayinki ta uwa musulma, anya ko kina neman ilimin addinin musulunci? Kina zuwa makaranta karatu na addinin musulunci? Kina sauraren wa'azuzzuka, karatuttuka? Domin ita ko zuciya fa ta kasance wato kamar ƙasa ce. Ƙasa fa idan ba ta samu ruwan sama ba za ta bushe, za ta daskare. Haka ne kamar zuciya. Zuciya idan ambaton Allah bai shiga a cikinta, ba ta tuna Allah Maɗaukakin Sarki, ba ta sauraron wa'azi ko nasihohi na addinin musulunci, wannan zuciyar bushewa take yi. Ba abin da ke raya zuciya irin karatu na addinin musulunci da kuma aiki da shi. Ba abin da ke raya zuciya irin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, neman ilimi na addinin musulunci kuma aiki da wannan ilimin. Kada mu manta akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu da yake bayani game da zuciya. A cikin wani hadisi dogo da manzon Allah yake cewa, ala wa inna fil jasadi mudgha, haƙiƙa cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkanin jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓace, fasadal jasadu kulluhu, to dukkanin jiki ya ɓaci. Ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. Zuciyarka idan ta gyaru, komai naka zai gyaru. Zuciyarka idan ta ɓace, komai naka zai ɓace. So ba abin da ke sa zuciya ta gyaru, ta kasance rayayya, ba matacciya ba, ba busasshiya ba, irin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ke shi wannan ambaton bai samuwa fa dole sai da ilimi na addinin musulunci. Ambaton Allah bai samuwa dole sai da ilimi na addinin musulunci. Ka kasance mutum wayayye mai ilimi cikin addininka. Ka kasance mace wayayyiya mai ilimi a cikin addininta. Ba wadda kaɗai tana rayuwa a cikin addinin ba ne, ba tare da ma ta san haƙƙin Allah a kanta ba, ba tare da ta san haƙƙin mijinta a kanta ba idan mai aure ce.
Ba tare da ta san haƙƙin iyayenta ba a kanta, ba tare da ya san haƙƙin iyayensa ba a kansa, ba tare da ta san haƙƙin malamanta ba a kanta, ba tare da ya san haƙƙin malamansa ba a kansa. Haƙƙin maƙwabcinka da kai, haƙƙin maƙwabciyarki gare ki, haƙƙin kishiyarki gare ki, haƙƙin abokiyarki gare ki. Wannan duk ilimi kaɗai zai nuna maka wannan. Babu ko shakka malamai sun faɗi gaskiya da suke cewa shi ilimi baiwa ne. Ilimi baiwa ne, kuma shi ne gishiri na zaman duniya. Idan ba ka da shi, za ka zauna a cikin duniya kamar dabba, domin duk abubuwan da mutum ke yi, dabba tana musharaka da shi, tana tarayya da shi a cikin inbancin ilimi. Dabba takan yi bacci yadda kake bacci. Dabba takan ci abinci yadda kake cin abinci. Dabba takan yi gudu yadda kake gudu. Yadda kike haifuwa, haka dabba ke haifuwa. Amma bambancin shine ilimi. Ke kina neman ilimi, dabba ba ta neman ilimi. Ke an aza miki shari'o'i na addinin musulunci, kai an aza maka shari'o'i na addinin musulunci, amma dabba fa ba ta da shi gabaki ɗaya. An ce dole kai sallah, dole kai azumi, dole ka ba da zakka idan kana da iko, dole ka je aikin hajji idan kana da iko. Ka yarda akwai Allah, ka yarda akwai manzon Allah, kuma dole kai musu da'a ga baki ɗinsu. Amma dabba ba wanda ya aza mata wannan. Ita kuma wannan bautar ba ta fa samun karɓuwa a wurin Allah a ce ga shi wani ya yi sallah ta inganta, Allah ya karɓa, sai ifa idan ka je ka nemi ilimi. Domin ba a bautar Allah da hankali, ana bautar Allah ne da ilimi. Kamar yadda Sheikh Abdullahi bin Fawdi rahimahullahu ta'ala yake faɗi: "Wallahu la yu'badu bil uqul, bal qurbuhu bi shar'ihi al manqul." Allah ba a bautar shi da hankali. Abinda kaɗai na ga ya dace shi zan aikata a cikin addini. La, hadha khalun azim, wannan kuskure ne mai girma. Ka bauta ma Allah yadda ya bayani a cikin littafinsa, ka bauta ma Allah yadda manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisansa ingantattu, ka bauta ma Allah yadda malamai magabata suka yi bayanin yadda Allah yake nufin a bauta masa, yadda manzon Allah yake nufin a masa biyayya. Wannan za a ce ibadar ka ta karbu. Amma kada ya kasance rayuwarmu mu zauna a cikin duniya ba tare da neman ilimin addinin musulunci ba. Kathratu mashaghilud duniya, yawan shagulgula na duniya ya ɗauke muna hankula, ya ƙwace muna lokaci kan mu je mu nemi ilimi na addinin musulunci. Ilimi na addinin musulunci ya kasance ba a ba da himma gare shi, ba a mai da aminci gare shi, ba a mai da hankali gare shi. Ana mai da hankali kan ilimi na duniya, ilimi na boko, samun dukiya, samun jin daɗi, neman mai 'ya'ya comfortable life, rayuwa mai inganci, good shelter za ka samu iyalanka, za ka samu su menene a cikin rayuwa, amma ka manta kai ka je ka nemi ilimin addinin musulunci. Dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baki, idan dai har bata jagorance ki ba, bata jagorance ka ba zuwa ga neman ilimin addinin musulunci da bauta ma Allah da kashe ma wannan ilimin dukiya domin samun aljanna, wannan dukiyar ba ta da amfani, za ta zama maka matsala a gobe kiyama. Ɗan uwa musulmi, kana da hali ko baka da hali, je ka nemi ilimin addinin musulunci. Ilimi kowa na neman shi, sannan ilimi bai da shekaru. A ce na kai shekaru kaza, yana halasta gare ni in je in nemi ilimi. Idan dai har yana halasta gare ka ka je ka nemi abincin ci, su fa haka ne, dole yana halasta gare ka, wajibi ma akan ka je ka nemi ilimin addinin musulunci. Domin neman ilimin addinin musulunci, wato muhimmancin shi ya fi neman abincin ci ko cin abincin cin karan kanshi. Domin shi abinci tahtaju ilaihi faqat inda al-ju', kana neman abinci ne kaɗai a lokacin da ka ji yunwa. Amma ilimi fa kana neman shi ne bi adadil anfas, da dukkanin yawan shaidan da kake a cikin duniya. Duk wata shaida taka dole za a samu akwai neman ilimin addinin musulunci a cikinta. Lida labudda alaik an tatluba hadha al-ilm ash-shar'i, dole zaka nemi wannan ilimin na addinin musulunci.
Rashin neman shi wannan aibi ne mai girma a cikin rayuwarka. Ka ba da himma, ka dage, ka nace, ka je ka neme shi. Domin ko fa wannan tambayar ta biyu a gobe kiyama gaban Allah, billahi al'azim, sai Allah ya tambaye ka game da iliminka. Ka tambayi kanka, ka zauna ka yi kanka nasiha, ka ja ma kanka kunne, tabbas ina neman ilimi, me ke hana mini ne? Ina so in je, ina so in je a kodayaushe, amma abu kaza ya hana mini, aiki kaza ya hana mini. Wannan ba uzuri ba ne a wurin Allah. Ba ka gane matsala ce mai girma sai an ce yau ka faɗi ka bar duniya. Bisa ga wannan, ka ribantu da lokacinka da Allah ya baka zuwa neman ilimi. Komi tsufanka a cikin rayuwa, bai ka fi ƙarfin neman ilimi ba. Idan ka zauna baka neman ilimin addinin musulunci, idan kika zauna baki a neman ilimin addinin musulunci, zaki kuka da kanki, zaki yi nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani cikin rayuwa. Mu dage, mu cire girman kai, mu cire jijji da kai, mu je mu nemi ilimi, domin shi ne tsirar mu a cikin rayuwa. Idan dai kana musulmi baka da ilimi, ba wani daɗi a cikin rayuwarka. Rayuwarka ba ta da wani amfani, domin da wannan ilimin ne kaɗai ake bautar Allah, ake sanin Allah. Ba a sanin Allah da dukiya, ana sanin Allah ne ta hanyar ilimi. Kasuwanci da kake yi wannan, kai ɗan kasuwa ne, kasuwancin naka bai yi wani girma ba, ko na ƙasa da ƙasa ne, na jiha da jiha ne, na kanti ne, soyawa kike yi, ƙullawa kike yi, duk wannan ilimin gabaki ɗayan wannan sana'ar gabaki ɗaya ba su karɓuwa dole sai da ilimi. Har idan kin yi su, idan ka yi su ba tare da ilimi ba, yakun ubalan alaik yawm al-qiyama inda Allah subhanahu wa ta'ala, bas zai zama halaka gare ka a wurin Allah gobe kiyama. Domin akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ya zo a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, littafin Al-Imam Tabarani rahimahullah ta'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tujjara yub'athuna yawm al-qiyama fujjara. Tabbas 'yan kasuwa, masu kasuwanci, masu kasuwanci na ƙasa da ƙasa, masu kasuwanci na jiha da jiha, masu kasuwanci a cikin kanti, masu sana'a kaza da kaza, masu ƙullawa da saisuwa da barbara da menene, a gobe kiyama za a tayar da su a wurin Allah suna masu laifi. Iliminka da kai na kasuwanci shi zai ƙwato ka cikin wannan halin. Wannan aikin da kai dan Allah na kasuwanci shi zai ƙwato ka a cikin wannan halin. ايش يسأل الرجل؟ يعني الله سبحانه وتعالى يسأله عن تجارة يوم القيامة. نعم. Mutum zai tambayi cewa Allah zai tambaye ni gobe kiyama kasuwanci na? Na'am, zai tambaye ka, domin kai musulmi ne. Duk abin da kake a cikin addinin musulunci mas'ul, abin tambaya ne, ko menene. Ya kamata mai da hankali yan uwa musulmi. Akasari abin da zai sa mu cikin nadama a gobe kiyama shine rashin neman ilimin addinin musulunci. Mu je mu nemi wannan ilimin. Ibadar mu, mu dage mu ba da himma ƙwarin gaske. Yaya Allah ya ce, yaya manzon Allah ya ce. Akwai wani hadisi ingantacce wanda aka samu daga Hudhaifa bin Yaman, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisin ya inganta, yana cikin Sharh Sunnah, littafi na al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, haka ma a cikin Hilyatul Awliya, littafi na al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, haka ma zo a cikin Al-Kaba'ir, littafin al-Imam Shamsuddin Al-Hafiz al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Yawman min al-ayyam, wata rana daga cikin nai, Huzaifa ɗan Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ra'a rajulan, ya ga wani mutum, fa huwa shaykhun kabir, da cizo ne, ya tsufa, yusalli, yana sallah, amma sallar da yake yi sallah ce da yake bubbugawa yi kaɗai kenan, babu inganci gare ta, la yatimmu ruku'aha wala sujudaha wala tilawataha, ba ya cika ruku'i, ba ya cika sujuda, karatun ma bai iya ba. Falamma faragha, lokacin da ya ƙara sallah, sa'alahu Huzaifa radiyallahu anhu ardah, Huzaifa yake tambaye, sai ke ce masa, ya fulan, ya kaiwa ne, shekara nawa ka duka kana wannan sallar a wannan halin? Sai yake cewa akalla kusan shekara 50. Sai yake ce mishi, wallahi ma sallaita, na rantsi da Allah ba kai sallah ba. Me yasa yake gaya mishi wannan? Yake ce mishi kuma, walau mutta ala hada, da ka mutu a cikin wannan halin, la mutta ala ghairi millati Muhammad, Da ka mutu ba a cikin tafarkin manzon Allah ba. La'adam ilm, saboda rashin ilimi na addinin musulunci. Zaka zauna ka dinga sallah yadda kake buƙata, ka yi ruku'i yadda kake buƙata. Ruku'in da kake yi, wa ya koya maka shi? Sujuda da kake yi, da kike yi, wa ya koya maka ita? Karatun Alqur'ani, wa ya koya maka? Qur'ani ana karanta shi a yau yadda ake buƙata, ba tare da karantar suwar Annabi Muhammad ba ko sahabbansa, Allah ya kara musu yadda. Wannan dukkanin ta matsala ce ilmiya, al'amari ne na ilimi na addinin musulunci. Ilimi huwa khairu matsalub fi dunya, shine mafi abin da fi alkhairin mutum ya je nema a cikin duniya. Idan ka kasa, za ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Wasu yas'aluka an hada yawm al-qiyamah. Za ka lura nusus alqur'aniyya, nasoshi na littafin Allah sun yi mutamunan nuni mu je mu nemi ilimin addinin musulunci, inda Allah ke gwama masu ilimi da ilimi tare da shi da shaida ta. Liqaulillahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allah ya shaida da cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ika, da mala'iku, ya'ani ka shahidu, su ma sun shaida, wa ulul ilm, da ma'abuta ilimi, qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala qarana bainahu wa bain shahadati mala'ikati wa al ilm ma'an fi makanin wahid. Allah ya hada shaida ce da ta mala'ikunsa da ta ma'abuta ilimi a wuri ɗaya. Lima? Lisharafi ahlul ilm, saboda ɗaukakan ma'abuta ilimi inda Allah subhanahu wa ta'ala, a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Bai ga masu dukiya ba ko masu faɗa a cikin duniya sai masu ilimi. Haka ma inda yake bayani: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahi wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku, amma masu ilimi su ne masu daraja. Na'am, laysa hunaka rajulun afdal min ahli ilm fi dunya, ba wanda ya fi ma'abuta ilimi a cikin duniya. Saboda mai wannan maganar Allah ce, sun fi kowa daraja, sun fi kowa ɗaukaka, sun fi kowa girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi ayatin aidan yaqul: innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Waɗanda kaɗai ke tsoron Allah a cikin bayansa su ne masu, wato malamai masu ilimi na addinin musulunci. La yumkin, sa'annan bai da za a yi ka auna ka haɗa wanda ke da ilimi da wanda bai da ilimi wuri ɗaya, ba su yi wa. Kamar yadda ake samu Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa: fa hal lisawa'in aliman wa jahula? Shin ko mai ilimi da wanda ke bai da ilimi suna haɗuwa wuri ɗaya? Wannan ba zai yi ba. Inda ya samu wannan faɗar Allah ne a cikin littafinsa: qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad, waɗanda ke da ilimi, masu ilimi suna daidaita da waɗanda ba su da ilimi? La yastawiyani mathala, ba su taɓa daidaita, domin Allah ya riga da ya bambanta su. Daga cikin darajar ilimin nan ne Annabi Muhammad yake cewa, ɗan uwa musulmi, idan za ka yi aure, fawfar bi zati din, ka ribantu da ma'abuciya addini, wal khuluq, da kuma halayen kirki, halaye na nagarta, makarimul akhlaq, halayen kirki. Saboda mai darajar ilimi, wadda ke da ilimi za ta zauna da kai cikin aminci kan ilimin nan, kan tsoron Allah, saɓanin wadda ba ta da shi a cikin rayuwa. Haka ma yake cewa, ke ma idan za ki aure, ki dibi ma'abuci ilimi da halayen kirki. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Idan mutum ma'abuci addini mai halayen kirki ya zo neman auren irku, to ku ba shi aure, ko auren mishin Annabi Muhammad. Idan ba ku yi ba, za a samu fitina mai girma a doron ƙasa, haka ma da ɓanna mai faɗi. Ayi fitinatun azam min zina, wace fitina ce tafi girma fiye da bala'i na zina, allati qad dammat wa ammat fi bilad muslimin al-yawm fi kulli shashat wa qanawat, inda ta kasance zina ta yi yawa a ko'ina, fi shawari'i wa fil madaris wa fi ijtima'in nas, wurin haɗuwar mutane, akan tituna ne, akan hanyoyi, a makarantun ne, a ina. Yumkin alayka an tashhada dhalik.
Bil aflam allati tu'radu fi shabakat al-internet. Zaka iya gane wannan ne da irin fina-finai da ake azawa a cikin intanet, da waɗanda ake sa mai 'ya'ya suna kallo a cikin gidaje a plasma television. Yara za su zauna a cikin ɗaki, a cikin falo, tare da iyayensu su dinga kallon wannan. Wannan me yake nuni a kai? Ina nuni akan cewa wannan mahaifin da ya zauna tare da 'ya'yansa, wannan mahaifiyar da ta zauna tare da 'ya'yanta suna kallon wannan abin, ba su da ilimi na addinin Musulunci. Domin mai ilimi ba zai yadda ya ƙyale 'yarsa ba ko ɗansa su dinga kallon waɗannan fitsararrun marasa mutunci masu ɓata tarbiyyar 'yan uwa musulmi. Ba zai yi ba. Hada la yumkin da kulli man kana indahu ilm ash-shar'i. Duk wanda ke da ilimi na addinin Musulunci ba zai yadda ba, sai dai idan an samu boko ya ratsa shi sannan za a samu wannan. Amma dai in kana da ilimi na addinin Musulunci ba za ka yadda ba. Me yasa? Saboda kiyama ba karan kan kaɗai za a tambaye ka ba. Waɗannan 'ya'yan da Allah ya baka, wannan yarinyar budurwar ɗaya ce ko biyu ne ko uku ne, ƙananan nan gabaki ɗaya sai an tambaye kansu gabaki ɗaya. Liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar Annabi Muhammad da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, sa'annan aban tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Wa anta rajul, yaqul nabi, wa rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum mai iyali, magidanci, mai kiwo ne, sa'annan aban tambaya ne game da kiwon da Allah ya bashi. Za a tambaye ka. Tasta'id bil ijaba. Ka shirya ma karɓar tambaya a gobe a wurin Allah kan ƴaƴan nan naka da kake aje ma TV a cikin ɗaki suna kallon fina-finai, ka sai musu Android phone, ka raba musu gabaki ɗaya, suna shiga intanet. Dawa take chatting, dawa yake chatting, me yake kallo a ciki, me take kallo a ciki? Bas ke da ke da hankali, idan ma an baki waya kina zuwa makaranta ta addinin Musulunci, ba za ki auna ba. Abin da ake koyar da ke alkhairi ne, hanya ce ta aljanna, ana haska miki fitila ne don ki san tsira a cikin rayuwarki. Walakin nake shahidina hadhihi al-aflam al-batila, kina kallo ɗinnan fina-finai banna na banna waɗanda ke tayar da gara'idul jinsiyya, ash-shahawa al-mudilla, suna ta da shawar da ke batar da mutum sai ta halakar da ke a cikin rayuwa. Sa'annan ilimi kaɗai zai nuna maka cewa waɗannan 'ya'yan da Allah ya baka, yarinya budurwa idan ta mallaki hankalin kanta, za ka yi mata aure. Wannan shine sunna ta annaban Allah ga baki ɗayansu, umarnin Allah cikin littafinsa. Barin yara mata a cikin wannan halin ba aure, ba aure, ko da tana zuwa makaranta ta islamiyya ne, wannan kana cutar da ita a cikin rayuwarta. Yarinya idan Allah ya baka ta kai shekaru da ta mallaki hankalin kanta, dole ne gare ka ka ɗaura mata aure. Yaro idan Allah baka saurayi ne, shi ma ya mallaki hankalin kansa, dole ne ka ɗaura mashi aure. Me yasa? Saboda wannan abun zai kwantar mai da hankali, zai sa mishi nutsuwa, zai sa mishi calling attention na rayuwar shi, zama cikin aminci. So amma fa a ce ana ƙyale yara mata a yau bayan musu aure saboda rashin ilimi na addinin Musulunci. Domin ko da a ce iyayen suna mai da hankali, suna zuwa karatun kuma suna yin shi don Allah, suna amfani da shi, ba za ka ƙyale yaranka mata ba, sun fi nawa a gida dukkaninsu. ماذا تنتظر؟ تنتظر التعليم الدنيوي. Kana jiran cewa لابد عليها أن تكمل الكلية, sai ta ƙara كلية الطب، كلية الاجتماعية، كلية كذا وكذا وكذا, sai ta ƙara karatu a kwaleji kaza, a university kaza, sai ta ƙara karatu kaza. أفحكم الجاهلية يبغون؟ Shin hukunci na lokacin jahiliya mutane ke buƙata? Allah subhanahu wa ta'ala sa'ilan kulla ra'in yawm al-qiyama amma staghayahu alayhi. Allah zai tambayi kowane makiyayi gobe kiyama akan kiwon da ya bashi. ‘Yan mata yau abin ya kai da saboda rashin ilimi, wasu suna da ilimin, amma saboda me an kasa tattara abin da zai sa ilimin ya nutsu a cikin zukatan su yi amfani da shi, ya kai da suna ta kauce dare da rana. Yara matan na da yawa a makarantun ne a yau, ƙwarin gaske sun mallaki hankalin kawunansu, sun ma wuce geji, amma me an ƙi musu aure. Bisa ga wannan ba za su yi aiki da abin da ake koyar da su makaranta ba. Li'adamin nikah, li'adamin tazwij, saboda rashin aure da su, saboda musu aure, rashin wai musu wannan ya jawo wannan karin kansu. يمكن أن ترى المرأة يعني طالبة في الفصل، ولكن المعلم يلقي إليها التدريس يعني الدرس، ولكنها لا تهتم بذلك. Ɗaliba Za su zauna a cikin karatu, wurin aji ana karatu ko na addinin musulunci ne, amma hankalinta ba ne yake ba. Lima? Me ya ja wannan? Saboda mai rashin wannan ne. Domin da ka yi mata shi, da ta samu nutsuwa a cikin rayuwarta. Eh mana, ai ana yin auren, idan an yi auren sa'an nan a sa sharaɗi, za ta je ta ci gaba da boko, wannan ba laifi. Mace nawa ta zauna a gidan ta ƙara secondary school, ta je ta jami'a, ta yi digiri, ta digirgire, ta yi doctora a can, ta yi PhD a cikin gidanta na aure? Mace nawa? An samu sun fi 1000 a cikin duniya. Amma barin yarinya a gida ba ta da aure cikin wannan halin, wannan aibi ne mai girma ƙwarin gaske, aibi ne mai girma. Da dama 'yan mata suka yi irin wannan tambayar, don Allah mala a dinga sa mu cikin addu'a, wallahi muna cikin wani hali mai haɗari ƙwarin gaske. Innahunna kunna yani fi khadar azim fi hayatihinna, sun kasance cikin wani haɗari mai girma a cikin rayuwarsu. Lima? Li'alamin nikah wa tazwij, saboda rashin musu aure da rashin mallaka su ga inda ya kamata kasance sun kasance a cikin rayuwarsu. Akwai wata yarinya cikin 'yan mata, ta kai kusan shekara aƙalla 20 cikin rayuwarta. Mahaifinta ya ƙi mata aure. Yani abuha ma tazawwajaha ila shakhsin ma, bai aure da ta ba zuwa ga wani mutum. Mai ya faru? Ya kasance a duk lokacin da mutum fito neman aurenta, yakan kore shi kamar shi wulakanci, cewa mai sai ta ƙara karatun boko. Shi kuma lokaci a kore shi tafiya yake yi, ba jira yake ba. A lokacin diri gudu yake kore shi. Ta kai shekara 30, shekara 40, shekara 50 a wannan halin. Sai fa ajalin Allah ya zo, lokacin da Allah ya kadarta mata zuwa cikin duniya. A lokacin ta faɗi ba ta da lafiya, inda gargare ha wurin mutuwar ta, mai take cewa? Take cewa tas'alullah subhanahu wa ta'ala Allah yusamih abaha. Tana roƙon Allah, Allah kada ya yafi mu mahaifinta yadda ya hana mata ba ta haƙƙinta a cikin rayuwa. Ya ade ta dole ta je ta yi karatun boko, ta ƙare, ta samu kuɗi, saboda ya koma ci makwanci ya ƙi sanin haƙƙin Allah kanshi saboda rashin ilimi na addinin musulunci. Kashe mai ya hana mata samun jin daɗi a cikin rayuwarta. Take cewa Allah kada ya yafi mishi, sa'annan ita ba za ta yafi mishi ba ko da an tayi da su gaban Allah Maɗaukakin sarki saboda wannan halin. Aina antum ya aba wa ummahat, ya ku iyaye maza da mata, ku mai da hankali. Wannan haƙƙi ne Allah ya baku kan 'ya'yanku, dole za ku aure da su. Idan ba ku yi wannan ba, fitintunu na zina za su faru a cikin duniya, wa'inda samun sauƙi gare su kaɗai zai samu ne idan ya kasance an dinga aure da ɗinin samarin da 'yan mata. Domin a duk sauran da ya san da cewa shi fa an mashi aure fa, ko da kuɗi ya je samu yana sana'a, ba zai kai su don shashanci ba. Yana da mata a gida, zai kai mata su a cikin rayuwa, saboda mai ƙoƙarin biyan buƙata ta rayuwarsu. So amma idan ka bashi ya je ya samu kuɗaɗe, ba karatu, ba ilimi, wannan na addinin musulunci, na boko ma idan akwai shi, mai zai faru? Ƙarshe zai je da kuɗin nan ya biya ma kanshi buƙata. Sanadiyar wannan halin yana cikin bala'in da ke faruwa a yau, wanda rashin ilimi ya jawo shi, tsananta sadaki a yau ga masu aure. Gala'ul mahur, tsadar sadaki wannan, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da shi ba a cikin halittun shi gaba ke ɗaya. Walakin hadha sha'ar min sha'ar al-jahiliyya al-ula, wannan wani irin ɗabi'a ne, wani hali ne na jahilan farko. Hum yaf'aluna dhalik. Ka bincika kaf a cikin hadisan Annabi Muhammad gabaki ɗaya, wurin auren manzon Allah karan kan shi da yake aure da iyalin shi, bai taɓa tsananta sadaki ba. Wanda wannan idan ka auna zaka cimma sauƙin shi na kawo aminci a cikin rayuwa. Bal hunaka hadith nabawiyya as-sahiha, akwai hadisai daga Annabi Muhammad ingantattu masu yawa da suke bayyana kan cewa mafi albarka aure, mafi sauƙin shi, mafi rahama shi, mafi dadewar shi shine auren da aka rage masa sadaki, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi masu hali da iyaye, a'inu shabab, nasiruhum, ku taimaki samari, sa'iduhum fi umurihim, ku taimake su cikin al'amuransu. Idan ku yi wannan, Allah zai taimake ku. Saboda akwai hadisin Annabi Muhammad ingantacce da yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Allah yana cikin taimakon bawansa matuƙar wannan bawan ya kasance mai taimakon ɗan uwansa. Na'am, ashababu wallahi al'azim yahtajuna li kulli an-nasr wal ma'in fi kulli umurihim. Samari na buƙatar taimako da agazawa a cikin al'amuransu. Wannan zai kawo aminci da raguwar zina a cikin rayuwa. Amma idan ba a wannan fa, ƙarshe za a zo abin da ba buƙata sai dinga faruwa. Yan uwa musulmi, ya kai saurayi, kai ma ka je ka nema cikin rayuwarka, ka dage aiki tukuru cikin rayuwarka, ka samu tsari, ka yi amfani da tattali na addinin musulunci wanda ya inganta sunnar Annabi Muhammad. Ƙoƙarin wurin tara na kanka, ƙarshe za ka cimma al'amuran aurenka sun kasance masu sauƙi. Kuɗi idan Allah ya baka, idan ma baka da sana'a ne, je ka yi kaɗan kaɗan ka dinga yi. Idan ka samu, kada ka dinga amfani da kuɗin tabziran, kana almubazzaranci da su. Dinga tarawa kaɗan kaɗan kana dinga ajiyewa. Idan kana yi kaɗan kaɗan, hadi nasiha zahabiyya ghaliya indak idza qabilta fi hayatik tanju wa tas'id wallah. Nasiha ce wannan, idan ka yi amfani da ta ka tsira cikin rayuwarka. Ka dinga tara kaɗan kaɗan, kasuwanci kaɗan kaɗan, ana jujjuyawa kuɗaɗe. Rashe fa me zaka cimma al'amuranka, Allah ya taimaka maka. So amma al-yawm la tatawakkal ala ahadin fatawakkal ala Allah bas. Kada ka dogara da kowa a yau, ka dogara zuwa ga Allah. Allah yaqulu fi kitabihi: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrihi, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Idan ka dogara ga Allah, Allah zai isan maka. Wa man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Idan ka dogara ga Allah, Allah zai sa maka mafita, zai bi dan maka mafita cikin al'amuran rayuwarka gabaki ɗaya. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa: tawakkaltu fi rizqi ala Allah raziqi, wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi, wa ma yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'i al-bahar al-awabiqi, sayati bihi Allah al-azim min fadlihi, wala lam yakun minni lisan binatiqi, fa fi shay'in tadhhabu an-nafsu hasabatan, wa qad qasama ar-rahman rizqa al-khalaiqi. Na dogara ga Allah kuma na yi ta cewa Allah shine mai azurta ni ba ko shakka. Allah shine kaɗai ke azurta ni ba shakka, in ji Imam Shafi'i, cewa kuma duk abin da Allah ya ruba ya Badar ba ya bani, a ko ina yake rabo da ba ya kubuce mini, dole zai zo ya same ni sannan alaikum cikin rayuwa. So ƴan uwa musulmi, wannan ilimin na addinin musulunci, tabbas a gobe kiyama Allah zai tambaye ka, Allah zai tambaye ki. Kin nemi ilimin? Idan ma kin nema, aikin me kike da shi? Ka nemi ilimin? Idan ma ka nema, aikin me kai da shi? Allah zai tambaye ku gobe kiyama. Sa'annan ba za ka wuce gaban Allah ba sai ka ba da wannan amsar. Idan ka yi amfani da lokacinka, ka tsira. Idan ka kiya, bas halakta fi hayatika. Allah subhanahu wa ta'ala yu'inana fi kulli umurina. Allah ka taimake mu a cikin dukkan al'amuranmu. Sa'an yana cikin harkar ilimi, karin kashi cikin wannan rashin ilimin nan ne ya ja ake samun matsaloli na addinin musulunci lailan wa nahara. Domin da a ce mutane suna neman ilimin addinin musulunci, da wahala za a ce masu ilimi sun aikata wani aiki cikin addinin musulunci abin ya kawo cece kuce da faɗa tsakaninsu, abin ya kawo gardama. Dan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah. Gardama da jayayya cikin addinin musulunci haramun ne, ba da amfani. Abin da ake buƙata a kodashi shine hujjoji ingantattu a cikin littafin Allah ko cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan samu abubuwa da dama a cikin addini wanda Allah zai ba da labari ko manzansa ya ba da labari a cikin hadisansa, wanda hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Amma idan ga ilimi, za ka yi da tabbas ilimi ya tabbatar da wannan, ko ba haka ba? Ilimi ya tabbatar da wannan. Misali, za ka samu ai akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad da yake cewa la taqumu sa'atu, kiyama ba za ta zo ba, wannan duniyar ba za ta kare ba, hatta ya takallama alhaiwan, har sai dabbobi sun dinga magana. Wannan hankali ba zai ɗauka ba. Zaka ce ish, yani dabba ta dinga magana? La, zaka kare inkarin wannan a cikin rayuwarka. So amma idan ka yi inkari ala jahalin, akan jahilci, ka halaka. Domin ko fa tabbas ya inganta daga Annabi Muhammad. Annabi ya ba da labari kuma tabbas sai ya faru.
Ya faru tun a lokacinsa, ya faru a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka ma zai faru a cikin wannan duniyar, a wannan al'ummar ta Annabi Muhammad, a wannan zamanin, bal ya faru ma a wannan zamanin. Me ya tabbatar da shi? Ilimi. So idan ka nema ba za ka musanta ba. Idan ka nemi ilimin, ka ji ka saurari karatun, ba za ka musanta ba. So amma idan baka nema fa, za ka yi ƙoƙarin musantawa ne da inkari ba tare da ilimin ba. Wannan shi ke ja wannan. Sa'annan za ka ci maso dama irin waɗannan. Za ka ji misali a ce Annabi Muhammad ya aikata aiki kaza a cikin sallah, ko? Wannan abun ya inganta misali. Hadisai ga sunan kala-kala, littafai an ware an rubuta kansu masu yawa. So amma idan ka musanta ka ce ƙarya ne, Annabi Muhammad bai aikata ba, ka halaka cikin rayuwa. Kada ka musanta, kada ki musanta, ki bincika, tabbas ya tabbata ya inganta. Idan ya inganta, na'am, sami'ina wa ata'ina, mun ji kuma sa'an nan za mu yi biyayya, saboda wannan magana ta manzon Allah. Sa'annan baka imani dole sai ka yadda da abin da manzon Allah ya ba da labari. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. In ji Allah, mutane ba su imani har sai sun sanya ka mai hukunci a tsakanin abun da ya faru da su. Sannan idan ma ka yi hukuncin, mutane ba za su samu kunci ba a cikin zukatansu. Sa'annan za su miƙa wuya ga wannan hukunci, miƙawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ƙa'ida ce daga wurin Allah, baka imani sai ka sallama, ka miƙa wuya, ka ɗunguma, ka mai da hankali ga dukkanin abin da Annabi Muhammad ya ba labari. Wannan kuma wannan labudda bil ilm, dole sai da ilimi. Wannan dole sai da ilimi na addinin musulunci. Zaka samu akan samu masail masu yawa na addinin musulunci, a ce ana kaza ga sunnar Manzon Allah, mutum ya ce la hadha ma thabata wallahi, رغم أنه ما طلع في أي كتاب من الكتب. Mutum zai ce wannan abun bai inganta ba, annabi bai yi ba, zai kore ba tare da ilimi ba, don bai bincika kowane littafi cikin littafai ba. Wannan kuskure ne. Misali, zaka ji masail da yawa a ce maka Allah na kaza, manzon Allah ya ce kaza. Idan ka musanta fa tare da cewa fa tabbas ya inganta ba tare da ilimi ba, wannan hatsari ne mai girma a cikin rayuwarka. Domin ko dalilai na Alkur'ani ko na hadisan Annabi Muhammad sun tabbatar da wannan. Ai shi nasa Allah yake cewa fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abuta ilimi, masu ilimi, malamai, idan dai ku ba ku da ilimi kan matsala, bas matsala kaza da kaza cikin rayuwa. Misali, zaka cimma ai ya inganta daga Annabi Muhammad sunnoni masu yawa cewa misali abun da ya shafi haɗa salloli guda biyu a lokacin da ake ruwan sama ko ba a ruwan sama, a haɗa sallar azhar da sallar la'asar, wannan ya inganta daga Annabi Muhammad. Ana ruwan sama ko ba a ruwan sama, ana cikin halin tsaro ko ba a cikin shi. So amma zaka ce kai wannan bai inganta ba. Me yasa? Saboda rashin ilimi. Domin da a ce ka je makaranta, ka yi tambaya, ka yi karatun, ka diba, ka gani, da ba za ka ƙaryatar da wannan ba, domin ko Annabi Muhammad ya aikata. So rashin ilimi shi ke ja ana musanta abubuwa dama na addinin musulunci. Shi ya kai mu cikin halin da muke faruwa da shi, yake damuwa a cikin rayuwar a yau. Ya inganta daga Annabi Muhammad ya haɗa sallar azhar da sallar la'asar, ya haɗa sallar maghriba da sallar isha'i bi ghairi matarin wala khawfin, ba ruwan sama, sa'an nan ba a cikin wani hali na tsoro. Wannan ya inganta. Da a ce yanzu wasu mutane za su yi aikata wannan aikin, bai kamata a ce ka musanta ba. Ya kamata mai ka mai da hankali, ka nutsu, ka je ka tambaye su, ko ka tambayi mabuta ilimi. Shine umarnin Allah, ka je ka tambayi masana masu ilimi. Kada ka ce dan ni ban taba ganin aikata ba, eh shi wannan ba za a aikata ba. La, wannan kuskure ne. Idan dai abu ya inganta, bai yiwa gari ka cikin rayuwa, domin ai ilimin da Allah ba kaɗan ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa ma qalila. Duk ilimin da Allah ba mutane a cikin duniya gabaki da ƙarami ne idan an gwama shi da ilimin da ke wurin Allah. So wannan kenan fa. Ya inganta littattafai masu yawa, fatoyin malamai masu yawa, hadisan Annabi Muhammad masu yawa. Hadisai sun inganta masu yawa daga manzon Allah, suna cikin Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi, Mu'jam al-Kabir Imam al-Tabarani, Musnad Imam Ahmad Hanbali, Musnad Imam Shafi'i, littattafan fiqh masu yawa aka sami cikin irin su sai fiqh sunna, al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi, Bidayatul Mujtahid Wannan Hayatul Muqtasid, littafin Imam Ibn Rushd al-Maliki, al-Istidhkar na Ibn Abd al-Barr an-Namari, zaka samu wannan. Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Harrani ad-Dimashqi, Fatawa Lajnat ad-Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta, zaka samu wannan. Littafai na sunna masu yawa sun tabbatar da wannan. So amma idan baka nema ba, ta ya za a yi ka yadda? Ba zai yi ba. Zaka musanta, wanda ke musanta na hadari ne mai girma a cikin rayuwarka. Idan ka dawo cikin fanni na aqida, tauhid, zaka ji an ce Allah na kaza, yana da siffa kaza, zaka yi inkari ka musanta ba tare da ilimi ba, sai ka fada a cikin halaka da hasara gobe kiyama. Domin ko ƙaryata aya ɗaya ko hadisi ɗaya daga Annabi Muhammad, hatsarin shi ya wuce da kake tamani. Wannan ma yakan ja mutum ya bar addinin shi na musulunci gabaki ɗaya. Ƙwarin gaske wannan yakan ja. So littafai na aƙida masu ya za a ce maka Allah na kaza, Allah na kaza, me ake buƙata gare ka dan uwa musulmi? Ka yi karatu, sa'an nan ka amince ka yadda. So idan fa ba ilimi a koda yaushe za a dinga jayayya, za a dinga rigima, za a dinga tashin tashin na koda shi kan wannan matsalar da bata kai ta ka ba, amma sai a maida ta cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. So akan samu irin wannan yan uwa musulmi. So ya kamata ya kasance a rayuwarmu idan mun ja aikata wani aiki, mu je mu bincika ma'abuta ilimin nan da Allah ya ce mu je mu tambaye su. Sa'annan ka san da cewa dan uwa musulmi, shi fa ilimi a koda shi babbai sama yake koda shi ba ƙasa yake ba. Ilimi bai ta faɗuwa ƙasa. Malamai sun ba da himma, sun ba da lokaci, sun nemi wannan ilimin dare da rana. Ka je ka nema, kada ka samu kasala wurin neman ilimin addinin musulunci. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل الفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. Ka je ka nemi ilimi, kada ka samu kasala, kada ka samu gazawa. Shaɗan yake nasa maka a cikin zuciya, yake saka maka kada ka je ka nema, yake saka miki ki zauna kada ki nemi ilimin. Ƙarshe fa sai kin zo lokacin da Allah ɗima miki ya riga da yake neme shi jami ya barki a cikin duniya, ki sake da yake alkhairi la yumkin abadal abad. Baiwa da min lokaci ya riga da walam yakhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah bai jinkirta ma kowace rai idan lokacin ta ya riga da ya zo. Lidha ibadallah, mu nemi ilimin addinin musulunci, mu mai da hankali ga shi, mu nace mu dinga aiki da shi. Sannan kada mai dama karanta dukkanin abin da ilimi ya tabbatar da shi, idan dai ilimin hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Haka ma idan hujja ta tabbata, kada mai dama ya wargi da shi. Annabi Muhammad yake cewa al-ilmu ya'lu wala yu'la alayhi. Ilimi a koda shi ɗaukaka yake, shine a sama, ba abin da ke zama sama ga ilimi. Ɗaliban ilimi, ku mai da hankali ƙwarin gaske wurin neman ilimin addinin musulunci. Kada ku sakaci, ku dage, ku nace. Zaka cimma ɗalibi yadda annahu yuhibbu al-ilm, yana cewa shi fa yana son ilimi ƙwarin gaske, yana son samun ilimi, walakinahu yuksil, yana samun kasala, wa yujiz, yana samun rafkana a cikin neman ilimin addinin musulunci. La, wannan kuskure ne. Law kana hubbuka sadiqan la talabtahu, da a ce son kaga ilimi gaskiya ne, da ka neme shi. Domin idan kana son abu, zaka ba da himma ƙwarin gaske da neman shi. Ilimi ba zuwa yake cin maka ba, zuwa ake aje a samu shi. Al'ilmu yu'ta wa la yu'ta alayhi, zuwa ake aje a nema, ba wai kaɗai saga bai zo ya cin maka. Malamai sun nace, sun ba da himma dare da rana wurin neman wannan ilimin na addinin musulunci, sun ba da himma, sun nace ƙwarin gaske. Yana da kyau ka samu littattafai da aka rubuta kan neman ilimi na addinin musulunci, za su taimaka maka ƙoƙari wurin wato shajja'antar da kai wurin neman ilimin addinin musulunci. Misali, akwai littafin da ake ce ma Talabul Ilm Fawaidun wa Nasaih wa Hikam na al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Abd bin Ahmad bin Uthman Al-Zahabi. Ya rasu shekara ta 748 a bayan hijirar Annabi Muhammad, wato al-Imam Al-Zahabi. Haka ma akwai littafin shi da ake ce ma Bayan Zagal Ilm, nashi ne shi ma, wanda mun san al-Imam Al-Zahabi na littattafai masu yawa cikin addinin musulunci, irin su Siyar A'lamin Nubala, ko babban littafi na tarihi a cikin addinin musulunci. Haka ma ga irin su Al-Kaba'ir da irin nau'ukan su. Haka ma akwai littafin da ake ce ma Safahat min Sabr al-Ulama'i ala Talab al-Ilm wa Shada'id wa Tahsil, littafin al-Imam Abdul Fattah Abu Ghudda, Allah ya jikan shi mashi rahama, wani malami ne da cikin malamai na addinin musulunci a wannan zamanin, ya rasu. Haka ma akwai Hilyatu Talib al-Ilm, littafi na Bakar bin Abdullahi Abu Zaid. Haka ma akwai littafin gana mu da muka sani a gida, Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allum ko littafin na Zarnuji, Allah jikan shi mashi rama, duk akwai irin wannan. Haka ma ga irin su Tazkiratul Hiffaz, haka ma da irin su Jami'i Bayan al-Ilm wa Fadlihi, littafin al-Imam Ibn Abd al-Barr an-Namari rahimahullahu ta'ala. Irin waɗannan tafai za su taimaka maka kai ɗalibin ilimi wurin sanin kimar ilimi cikin rayuwarka. Ga irin su Qimatu Zamani inda ulama, kimar lokaci a wurin malamai. Littafai ya kamata ka samu masu ƙoƙarin wato ƙarfar da ka wurin neman ilimi, wanda za su ƙarfar da ke wurin neman ilimi a musulunci. Ki karanta ko ki je ki karanto wurin malami, ko ki je ki yi karatu ya kai da za ki iya siya, za ka iya siya, ka zo ka zauna ka dinga cika karatu, ka samu fa'idoji cikin rayuwarka, domin tsira ne wallahi al'azim. Ga irin su akwai Ruhbanul Layl. Ɗalibin ilimi dole kiyaye da zuwa makaranta cikin lokaci, dole kiyaye da ba malaman shi girma, darajanta su, mutunta su, girmamar da su cikin rayuwa. Shine kadai abin da ke sake samu ilimi, shine kadai abin da ke sake samu ilimi cikin rayuwa. Amma idan kana wulaƙanta wannan da kake neman ilimi wurin shi, baka babu ilimi cikin rayuwarka. Ka dage da ibada, bautar Allah, domin ilimi shine ka yi amfani da abin da ka sani cikin rayuwarka. Dare yayi, ka miƙe ka dinga bautar Allah cikin dare. Akwai littafin da ake cewa Ruhbanul Layl, littafi ne mai fa'ida ƙwarin gaske wanda zai ƙara shar'antar da ke zaka ji tarihin magabata game da abin da ya shafi yadda suke bata da ran sauran ƙoƙarin neman ilimin addinin musulunci da bautar Allah. Kuma musamman idan ma ka samu safahat a janib thani, za ka samu fi akhbarihim fi hijrin nawm wa raha wa da'a wasa'il ladhat cikin rayuwa, idan malamai ke kaurace yin bacci, za ka ji bayanai masu ratsa zuciya yadda suke ƙoƙarin wato ɓata lokutan su da neman ilimin addinin musulunci. Muna roƙon Allah ka shigar da mu, sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, wannan tambayar ta biyu da za a yi muna gaba gare ku gobe kiyama, Allah ka ba mu ikon amsa ta. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa ilimi ya kasance tsira gare mu a cikin rayuwa, ka ba mu ikon dagewa da nacewa da neman ilimin addinin musulunci. Allah ka ba mu ikon taimaka mu wannan ilimin da wannan addinin. Ya Allah, ya Allah, ka sa mu yi amfani da duk ilimin da ka ba mu, komai kankanta shi, Allah ka ba mu ikon amfani da shi. Yaran mu samari da 'yan mata, Allah ka shirya da su, ka ba su ikon dagewa da nacewar neman ilimin addinin musulunci. Allah ka mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka mana zaman lafiya a cikin jihohin mu na musulmi. Ya Allah, jihar mu ta Sokoto, Allah ka mana aminci da kwanciyar hankali a cikin ta. Dukkanin unguwannin mu, Allah ka mana zaman lafiya a cikin su. Ka sa a haifi 'ya'ya masu kima, masu mutunci, waɗanda za su taimaki iyayensu da al'umma da addinin ka ya Allah. Ya Allah, ka sa mana zaman lafiya da son juna a cikin rayukanmu ya Allah. اللهم أقسنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسل عنا ولا تحرمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.